Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Na fata zance da zan yi duka malaminmu Ustaz Al-Azhari, Sheikh Nasir Nasiruddin, ya kaddamar da ita. Ba wani har yau godewa waɗanda manya-manyan maluma waɗanda suka ba da daurinsu nisba ga tarbiyyantar da talaba saboda manufa ya samu kuma abin burinmu nan ya tabbata. Kuma Allah ya taimake mu aka yi katari na cewa aya ya ce mana in kai Allah ya yi ka mai da'awa ne, bi ma'ana malami, za ka yi kira zuwa ga Allah, bai sake ka ka yi yadda kake so. Allah ya gwada ma uslub ɗin da za ka yi kiran nan bil hikmati wal mau'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Taban idan kaga malami yana wa'azi yana kundume kundumen zagi, malam ya bar aikin shi ya ɗauki aikin wasu yana. Qur'ani ya ce ma in kai ne wa'azin ne kai wa'azin nan naka bil hikmati. To Allah ya sa makaranta ta yaye ya waɗanda ba a musu shakka, inda duk za su sa ƙafa sai a ce alhamdulillah. To kaga ashe burinmu ya cika, abin nemanmu ya sa. Dama sha'iri na ce mana innal fata man yaqulu ha ana za wa laysa al fata man yaqulu kana abi. Wanda yake samari cikakke, wanda zai ce ni ne wani, ma wanda za ka yi ma alfahari ka mai tsiwa ko ka mai gwalo da ilimi, ya ce ni ma babana ai da wani shehu ne, ko kakana ai da wani tsohon shehu. Wannan laisar fata. A yau wani sha'iri na cewa fasharul alamina zawu khumulin idza fahartahum zakaru jududa wa khairun nas zu hasabin qadim aqama bi nafsihi hasaban jadid. Wanda yake sharrul alamin, wanda yake kowa sharri a cikin halitta na Allah, su ne mazowa na biyu jiki, bi ma'ana kiwiya. Idan ka musu alfahari ni ne wani, shi su rinka kama maka sunan kakanninsu, iyayensu, suna ambata maka su. Ya ce hairun nasu kuwa shine zu hasabin kadim, wanda ya tashi ya tadda wata hasab daraja, tsohuwar daraja a gidansu, da gidansu gidan baba liman ne, ko gidansu an taɓa yin wani waliyi, ko gidansu an taɓa yin wani gwarzon malami da ya mutu shekaru aro-aro, bai bari matsayin wannan baban nan ko shehun nan ko limamin nan ya ruɗe shi ba. A'a, a kama bi nafsihi hasaban jadid, ya yi ƙoƙari ya kirkiro da wata sabuwar obras na jadidi misali na Shehu. Bai bar wancan ya ruɗe shi, ya try shi ma ya bar gidan nan nasu ya kawwano wanga shi ake so. Imam Hassan da'iman yana faɗa bayan an samu ilimi ba ilimin ya ce la yujibuni ilmu alimin bil adab. Ilimin malami duk yanda ya cika da ilimi, ni wannan bai burge, bal adabu bi ma'ana adabul alim, ladabin malami shine abin da ke burge. To mun koyi katari mun same ku haka yanda ake buƙata an same ku. Ina jin wa'azin ku kuma ina bin ku kan Facebook, ina ga aikin ku, ina ga inda za a bar muku har farkon Ghana zuwa ƙarshen Ghana, falillahi alhamdu, ban muku haufi akwai wani abin da zai ratsa ya girgiza. Domin inda ake tafiyan nan tafiya ce ta Allah, annabi, tafiya ce ta Shehu Tijani. To kan haka na ji daɗi kuma kun burge ni. Ina muku addu'a, ina muku addu'a Allah ya ƙara himma.
Mazantukoki da ake yi na ku dakatar da wa'azi a ce lokaci kaza ko manya sun ce a yi haƙuri, ku bi wannan zancen kuma ku yarda da abin da manya suka faɗi. Saboda shi yaro, wai abin da babba zai hau, abin da yaro zai hau tudu, abin da yaro zai hau tudu.
Abin da babba zai zauna ƙasa ya gani.
Haka yake, babba abin da zai hango alhali yana zaune ƙasa ku ɗaya, yaro ko ya hau ba ya hangi wannan abin. Saboda haka ina tare da ‘yan uwa wanda aka ce a yi haƙuri nan, a yi haƙuri, samun nasarar mu kenan. Wanda suka ce ba su yi haƙurin ba kuma a ba su su ta yi, su ma rashin samun nasarar nasu ke. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara himman ku. Mun yi. Masha Allah, wayanda yake kishiyoyinmu sun shaidi cewa lalle ku masu jin magana. Eh, shi kuwa ba wani shaida mai ƙarfi kamar shaidan nan na makiyi, makiyin kai ma shaida, a wanga shaidan yana da ƙarfi ko kan haka kun yi rawan gani, Allah ya saka muku. Sa'ilan gaisuwa na biyu zuwa ga ainihin malumma wanda ke ɗauke da ku har yau aka cimma buri. Allah ya saka musu, Allah kuma ya ƙara himma. Dare rana muna tare da ku, duk hanyukan da za mu bi a samu taraki wurin ziyada na almajirai da kuma bi ma'ana a fasula da wasu taimako kamar yadda almajirai suka nuna falin alhamdu, muna tare da ku kan haka. A wurin mintin mun zauna mun yi shawarwari, mun ittifaki cikin Ramadanan ga abin da yake ta taimaka muku kan buɗe makaranta gwargwado za mu taimaka. Allah ya taimaki mu duka, mun gode, Allah ya saka, Allah ya biya bukatun. Wancan zama da mun kai na ajiye zance na akan baitin nan har yau shi nake muku tuni da shi, kada ku ajiye karatu ku. Sha'iri na ce mana ta'allam falaysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa akhu al-ilmi kaman huwa jahil fa inna kabira al-qawmi la ilma indahu saghir idza ittafat alayhi al-mahal. Wannan wai ta'allam, ka nemi ilimi ya kai almajiri, nemi ilimi. Falaisa almar'u yuladu alim. A nan duniya doron ƙasa babu wani mutumin da aka haiho shi yana fadowa duniya bai koyi karatu bai zama malam. Laisa almar'u yuladu aliman. Kuma ahul ilm, malami da wanda yake jahili, wallahi laisa kaman, ba ɗaya suke. Ya ce fa inna kabiral kauni, ka sani shugaban mutane wanda la ilma indahu, ba ya da ilimi, yakan zama yaro kankani yayin da hafla ya kewaye shi, bai sanin yadda zai control wannan harkar. Wanga baitin kuwa wani malami ne ya tara sarki, ya tara mai 'ya'yansa, shega ɗiyan bayi suna cikin waɗannan almajiran, yana karantar da su. To ranar hafla haka an nemi ɗan sarki ya fito ya yi abin da zai burge, ina ya gagara. Shi aka samu wani ɗan bawa, shi ne ya fito ya fi da malam kunya. To shi ne malam ya sake wanga baiti. Kan haka yau ina cewa ni da ku duka mu nemi ilimi, mu kula da neman ilimi, saboda ilimi bai da farko, min al-mahdi ne ila al-lahdi. Yasa ka bi wanga hadisi za ka samu yadda kake so. Kaka yadda ka iya, kullum ka koya. Allah ya taimake mu. Na jin wannan ɗan kaɗan kenan da zan ɗora kan abin da malamin mu ya faɗi. Allah ya maimaita, Allah ya biya bukatu.